Bismillahirrahmanirrahim. Kalbim, babi na 81. Masu sauraron mu, idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya ne inda kuka ji cewa bai ji komai ba ya amshi sauyin aikin cike da girmamawa ya fice daga gidan. Kana ya kama hanyar airport yana kallon gari cikin sanyi da nutsuwa. Nan ne muka dakata a babin da ya wuce, yanzu kuma za mu ɗora. Yana isa babu ɓata lokaci ko wahala ya samu damar ganinta. Zuba mata ido ya kafin ta iso gurinsa. Yana kallon half caste ɗin macen da kana ganin ta ba za ka yi mata tunanin musulunci kai tsaye ba. Duk da doguwar riga Arabian gown ce a cikinta dark brown. Amma yanayin yadda ta ɗora gyalen ne fiye da rabin gashinta a fili. Ɗauke idanuwansa ya daga kanta yana ƙarasowa gurinta cikin nutsuwa ya ce mata "Welcome." Kallonsa ta kafin ta ce komai, ganin sunan 4 and 4 ɓaro-ɓaro da ke jikin t-shirt ɗinsa mai kyau da jeans ɗinsa. Nan ya saka ta kai tsaye sanin direbanta ne ya iso. Fasa amsa gaisuwarsa ta yi ta miƙa masa kayanta. Wanda ya karɓa ya tura har mota ya saka bayan ya buɗe mata motar ta shiga. Nan ya zagaya ya tayar ba tare da ya sake furta komai ba har suka isa gida. Kallo ɗaya ta yi wa gaban 4 and 4 Mansion ɗin ta tsayar da idanuwanta akan sunan. Saboda bata ɗauka har gidan da Aziz zai zauna ba a ƙasarsa zai saka sunan ba. Sai dai numbers da har yanzu ba su da ma'anar komai. Cike da girmamawa dukkanin security ɗin gidan suka taso suka yi mata sannu. Kana aka buɗe gate ɗin suka shige da motar. Mahir ne da Tar suka buɗe gate na biyu a tare, wanda ya saka zuciyar Ammar da ke kallon su wani irin ciwo da raɗaɗin ganin su suna buɗe ƙofar gidan wani. Shigowa ya yi fakin ya fito ya zagayo ya buɗe mata ƙofar. Su masu dad ɗin cike da sosuwar zuciya suka ɗauke idanuwansu daga kallonsa. Fitowa ta su Madansi suna fitowa tarbarta cike da girmamawa aka fara mata barka da zuwa. Duka cikin Turanci saboda Hausarta ba ta yi irin ƙarfin nan ba. Duk da dai tana ji, saboda tsawon shekara 2n nan da ta yi da su mama ta koya sosai. Ciki aka yi da kayanta tana tafe a bayansu. Kafin ta dakata ta kalli Ammar ta ciro $1,000 ta miƙa mai ta ce siyo mata layin Najeriya mai kyau. Karɓa yana cewa "Okay." Lafiyayyen sitting room ɗin farko da ta fara sako ƙafarta ta sauke ajiyar zuciya a kusan karo na biyar. Saboda ta tabbatar da ta zo inda za ta yi rayuwa irin wadda take so. Saboda duka luxury na rayuwar duniya babu abin da babu a 4 and 4 Mansion. Da haka Aziz Lamba kawai ya rage mata ta mallaka. Wanda a cikin gidan nan take so ta fara haifa masa 'ya'yan da za su sauya rayuwarsa gabaki ɗaya. Su ba ta lasisin zamowa rayuwarsa har abada. Lafiyayyen bedroom ɗin da yake haɗe da wani nutsatsen falo aka kai kayanta. Wanda tuni aka gyara su aka kunna AC da ƙamshi da komai. Hatta towels da kayan amfanin toilet an siyo an jera su tas. Wanka kai tsaye ta fara shiga tai, tana fitowa ta saka riga da wandon bacci. Sallan ma da ƙyar ta haye gadonta tare da kashe hasken ɗakin ta shiga cikin bargo mai laushi. Nan da nan bacci mai nauyi ya ɗauke ta. Fatima ce ta zo ta duba ta tana bacci. Don haka bata sake zuwa ba kada ta dame ta. Sai da tashi don kanta a lokacin wajen ƙarfe 3 na rana kafin ta sake wanka ta fito sanye da doguwar riga mara hannu. Kana da ƙaramar scarf na basa a kanta tana fidda ƙamshi a hankali. Madan Sisi ce da kanta ta yi serving ɗinta abinci lafiyayye ta ci, tana gamawa ta koma falo. Daidai lokacin Janna ta sako kai a natse cikin rashin hayaniya sanye da doguwar rigar bubu. Ɗinkin daidai jikinta da hula, hannunta riƙe da jakar ATM da Ammar ya bata ta kawo mata. Muryar Janna ɗin ce da ta gaida ita cikin fluent English ɗinta da yake bayyanar da kai tsaye su ɗin a Turai aka haife su kuma suka taso. Hakan ne ya saka Niki ɗago idanuwanta da sauri ta sauke akan Jannat ɗin. Tare da zuba fuskar ta ido tana kallon ta ba tare da ta iya ɗauke idanuwanta a kanta ba. Jannat ɗin ma ɗago idanuwanta ta jin shiru ta sake magana a nutse ta miƙo jakar tare da tarin canjin kuɗin da ke cikin jakar da layin da yake ciki. Hannu Niki ɗin ta miƙa ta karɓa. Janna ɗin ta juya za ta fice ta buɗe baki ta ce ta dawo ta saka mata layin saboda ba za ta iya ba. Dawowa Janna ta karɓa tare da karɓar wayar ta saka mata ta juya ta fice zuwa aikinta.
Da daddare Janna ce ta serving ɗin abincinta tana ci tana waya da mama hankali kwance ba tare da jin kaɗaici ko wani abun ba. Washe gari kai tsaye ta ce aikin Janna take so a komai, saboda ta fi ilimin da za ta rinƙa fahimtar abin da take so. Da haka Janna ce za ta koma mai aikinta, komai ba ta iya yi sai an yi mata. Niki haka kawai ilimi da kyan Janna tare da wani irin class da take da shi wanda a jininta yake. Sai take ganin kamar girman kai Jannar ɗin take nuna mata. Ita kuma ta tsani wanda yake ƙasanta ya fita kowanne irin abu. Da haka tana son raba Janna da wannan nutsuwar da take da shi. Don haka duka ayyukanta na wahala Janna ne ke yi. Gashi Janna ɗin ba ta wani cika magana, komai ta ce ta yi za ta ce okay shi kenan. Ammar ma ta nasa ɓangaren aikin yawon wahala ne suke yi sosai. Don kullum sai an fita da ita. Sababbin motoci aka kawo da wasu direbas ɗin daga kamfani na mahaifiyarsa da ‘yarsa. Da haka ƙarfe 1 jirginsu zai sauka na dare, don haka duka motocin suna iya tun ƙarfe 1 na dare don ɗauko su zuwa gida. Sai dare sosai motocin da suka ɗauko su mama daga airport suka iso bakin main gate na 4 and 4 Mansion, aka buɗe musu cike da girmamawa da farin cikin zuwan su. Motocin suka shige tun kafin su iso second gate Mahir da Dad suka wangala gate ɗin suna raɓewa gefensa. Kana suna ɗaga musu hannu alamar barka da isowa. Wanda babu wanda ya lura da su a cikin motocin har suka wuce ƙurya suka yi fakin. Madan Sisi da Niki ne suka fito suka tarbe su suna musu barka da zuwa. Kafin suka yi ciki da su kowannensu a tsananin gajiye. Da haka babu abin da suka tsaya yi suka yi ciki. Suna wucewa ciki su Mahir na gama rufe gate ɗin suka nufo motar ganin Janna ita ma sai a lokacin da ke isowa. Saboda tsayawa yi wa Umma addu'a da ta yi. Saboda haka kawai take ta hawaye babu ƙaƙƙautawa. Uban akwatuna ne masu shegiyar tsada, designer na LV. Da su basa da su Fendi set set. Jan kayan suka fara Janna, Fatima da Amina suna kaiwa cikin gidan a face sitting room da babu kowa. Sai Madan Sisi da take ƙoƙarin fara haɗa dining kafin su gama shigowa da kayan. Saboda masu gidan sun riga da sun yi ciki. Sun daɗe suna shigowa da kayan kafin suka gama shigowa da su tas. Kafin daga falo suka sake ɗaukar su ɗaya bayan ɗaya suna kaiwa bedroom ɗin nasu. Wanda kowannensu yana toilet, babu wanda suka tarar a ɗakin. Suna kaiwa suka sako suna barin falon izuwa kicin da ke falon. Nan suka ci gaba da haɗa dining da musu wasu abubuwan da duk aka dafa musu. Suna gama shirya dining ɗin suka wuce, saboda Madan Sisi ce ke da hurumin serving nasu. Saboda Madan Sisi ce ke da hurumin serving nasu. Ɗakunansu dukansu suka koma suka yi abin da za su suka kwanta. Washe gari tun da safe suka tashi tun da yanzu masu gidan sun dawo, aikin daban yake da na baya. Da aka kai tsaye wanka Janna ta fara yi kafin Fatima suka shirya tsaf a nutse suka nufi cikin gidan. Janna ce mai aikin sitting room. Da haka ta fara wucewa sama ta fara aikin ta a nutse. Fes ta gyara ko ina ta kunna AC da kamshi ta sauko ta fara na falon ƙasa. Shi ma babu jimawa ta gama. Ko ina ya sake ɗaukar kyau da ƙamshi mai nutsuwa da daɗi tare da tsit saboda babu wanda ya tashi a bacci. Kicin ta nufa wanda Fatima da Amina sun yi nisa a aikin su. Da haka ta saka hannu suna fira sama-sama banda ita bata wani cika saka musu baki ba. Haka ma firar ba mai hayaniya ba ce saboda kada a tada masu gida. Saboda abincin kusan kowa da wanda yake ci a menu aka ba su. Na haka ba su gama aikin ba sai kusan ƙarfe 10. Da haka suna gamawa suka jera a dining tsaf, ita kuma ta fara gyara kicin ɗin da wanke kayan da aka yi amfani da shi. Ƙarfe 10:30 masu gidan suka fara fitowa, ciki har da Firdausi, wadda ta daɗe da zama lambas ita ma kawai saboda sabo. Wani abin idan ba ita ɗin ta yi ba sai su Falak ɗin ba sa jin daɗinsa. Zaunawa suka dukkaninsu a dining suka fara cin abinci, Madan Sisi da Fatima ne suka yi serving nasu. Janna da Amina na kicin na fama da sauran ayyuka. Sosai suka samu nutsuwa da komai na breakfast ɗin, don haka dukkan complaint ɗin mama da Falak ba su ce komai ba har suka gama. Sai ma Niki da ke ƙoƙarin nuna wa mama masu aikin gidan babu laifi. Suna gamawa suka bar dining ɗin suka haye sama, dukkaninsu babu wanda ya sake jin su. Da haka masu aiki suka hau aikace-aikacensu a natse. Janna ce ta gyara dining ɗin ta sake gyara ko'ina. Fatima kuwa sai a lokacin ta je ta gyaro bedroom ɗinsu duka ta sauko.
Lokacin sallah na yi suka je suka yi sallah ɓangaren suka taho suka ɗora abincin rana. Wanda shi ma ba mai hayaniya suka ce suna so ba. Da haka Janna ce yawanci da ta san kan abincin mutanen Turai suke barwa girkin. Su kuma su ji da sauran ayyukan wahalar. Hidima suka wuni suna yi sai magariba suka baro ɓangaren. Janna ce ma ta fara wucewa tana gama girkin ta zuba a womas da sauran abubuwan. Su kuwa sai bayan sun gama shirya dining tsaf da tsaftace kicin ɗin kamar ba a yi aiki a cikinsa ba. Suna ƙoƙarin ficewa Firdaus ta shigo tana ƙoƙarin sakewa da su har da jansu da ɗan surutu. Nan ta dafa wa mama Arabiyan shayi ta kai mata dining suka sake gyara gurin suka fice zuwa ɓangaren su. Saboda Firdaus ce za ta yi saving nasu ta ce. Janna na isa ɗakin su ta yi wanka ta yi sallah kana ta nufi gurin shan iskar su ita da family ɗinta. Ko da ta isa suna kan ƙatuwar dadduma Ammar na sallah saboda bai sami yi a jam'i ba. Saboda shegen yawon da Niki ta fita da shi wai siyan face sheet ɗinta da ya ƙare. Mahir da Dadi na zaune suna magana, Umma na gefen Dad ɗin yana ɓare mata lemo da ƙaramar wuƙa. Garba kuwa ruwa ya je kicin ɗin girkin masu aiki ya ɗauko musu. Tana isowa zaunawa ta a gefen Mahir tana miƙa masa hannu a gajiye ta ce masa, "Ni ma zan sha orange ɗin. I'm just so tired." Kalanta suka dukkaninsu suna mata sannu. Miƙa wa Umma nata Dad ya cikin kulawa yana cewa, "Gashi ki sha amma kar ki sha da ‘ya'yanki, zubar kin ji? Shi ma idan ya miki tsami kar ki sha, a yanka miki wani, kin ji ko?" Gyaɗa masa kai tai tana rabawa biyu ta basa ta ce masa, "Ka sha kai ma." Karɓa Dad ya kai bakinsa ya sha yana jin bai da tsami ya ce mata, "To na sha, ki sha ke ma, zan kuma yanka miki wani." Fara sha ta shi kuma ya fara yanka wa Janna. Mahir kuwa ƙafafuwanta da ta miƙe ya fara daddanna mata saboda jikinta ya rage. Mahir kuwa ƙafafuwanta da ta miƙe ya ɗan fara danna mata saboda jikinta ya rage gajiya. Yana jin kamar ya cire gajiyar duk da take ji ya dawo da ita jikinsa. Ammar na idar da sallah jiya waye yana yanka mata lemon har da cire mata ‘ya'yan yana bata. Nan take ya ci gaba da ba su labarin tsananin yawon da matar gidan ta jasa. Shi kuma Dad ya ci gaba da yankawa Umma suna firarsu hankali kwance. Fatima na isowa bayan ta je ita ma ta yi wanka da sallah suka fara cin abinci. Duk da ba a kwano ɗaya ba ne. Sun saba tare suke ci suna firarsu, wadda take cike da kulawar da suke yi wa junansu da yadda suke tsananin ƙaunar junansu. Umma da Dad a plate ɗaya suke ci wanda duk rabi ita yake bawa sai ta ƙoshi kafin ya ci. Mahir da Janna da Ammar kuwa su ma a plate ɗaya suke ci. Wataran kuma Ammar da Janna ɗin za su ci tare, Mahir ya ci shi kaɗai. Fatima da Garba da suke uwa ɗaya uba ɗaya kwata-kwata babu sabo ko shaƙuwa ko tsananin ƙaunar juna a tsakaninsu a baya. Amma zama cikin su Zadins ɗin a yanzu ƙauna da shaƙuwa ce mai girma a tsakaninsu. Saboda su ma a koda yaushe yanzu tare suke cin abinci. Da haka suke samun nutsuwa da kwanciyar hankali. Saboda duk wunin da kowa zai yi yana aiki da an yi magariba suna tare har dare sosai. Sai sun gama shan iska da fira kafin kowa ya shige ɗakinsa. Gari na sake wayewa haka kowa yake sake kama aikinsa kamar koyaushe. Kamar koyaushe Janna na gama gyaran sama ta kama kicin tana aikinta. Wannan tana gamawa za ta koma ɓangaren su. Kawai dai abu ɗaya ne take fuskanta yadda Niki har yanzu ba ta son aikin kowa sai nata ɗin. Wanda za ta yi so 10 za ta ce mata ba haka za ta yi ba. Rabin wuni za ta yi tana wahala a ɗakin Niki ɗin. Ta gano ƙuntata mata da cin zarafinta Niki ɗin take sanya sai bata nuna mata damuwa ko gazawa akan duk wahalar da take bata ba. Saboda kada ta nuna gazawar ta family ɗinta tsaf za su ajiye aikin saboda ita su tafiyar su haƙura da duk abin da za su samu. Ita kuma tunda ba su da wani zaɓi gashi ko gurin zama ba su da shi. Ba ta so ta zamo sanadiyar sake jefa su wani halin. Sai kawai tana shanyewa dukkan wata ƙuntatawa da wahalar da take fuskanta. Tunda masu gidan suka dawo koyaushe suna saman ba sa saukowa idan ba abinci za su ci ba. Da haka kafa masu aikin gidan bayan Madan Sisi da Fatima da ta taɓa ganin su. Ko kuma a ce take ganin su.
Mallaka. Idan aka ce mallaka, ana nufin samun kwanciyar hankali, soyayya, nutsuwa, jin daɗi a cikin zamantakewar aure.
Hajiya Mira ta zo muku da sirrikan mallakoki daban-daban. Muna da sirrin mallaka mai suna Shu'umar Humra, sannan akwai hatsabibiyar mallaka, akwai mallaka mai taken raƙumi da akala, sannan a gefe guda muna da wannan mallakar da ta yi suna kuka kuma yaba da ita, kuka ba ta lambar girma, ita ce mallaka mai sirinji. Sannan muna da mallaka ta gaɓa 13. Sannan akwai wannan sabuwar mallakar nan da muke wa take da kwallin ƙasa. Kwalli ne amma matsi ake yi da shi, domin shi sirrinsa na ƙasa ne, a gado za ki tantance shi. Sannan muna da wannan mallakar da muke wa take da ɗan sababi. A ɓangaren wanda suke kawo mana complain cewa suna da mazaje masu hannun jarirai, mun zo muku da sirrin mallaka mai suna ATM. Shi wannan in dai ɓangaren karɓan kuɗi ne ko ta ɓangaren kasuwanci kike buƙatar ki karɓi kuɗinki kina bi bashi wato, ko kuma a'a idan kika kasa kasuwa ba a siya, za ki iya amfani da ATM. Sannan muna da wannan ruwan mai tsarki da muke wa take da hatsabibin ruwa. Shi kuma hatsabibin ruwa yana amfani ta ɓangaren karya sihiri, rashin zaman lafiya ke da mai gidanki. Wato kishiya ta sa miki hannu ta hana ki zaman lafiya da mai gidanki, ki yi amfani da hatsabibin ruwa. Sannan muna da baƙar mallaka, ita wannan ta hana zina ce, ga wanda suke da mazajen da suke fita su nemi matan waje ko kuma 'yan mata suka hana su zaman lafiya da mai gidansu, za su iya amfani da baƙar mallaka. Ita wannan ta hana zina ce. Akwai sirrikan mallakoki daban-daban, in dai ta ɓangaren gyaran zamantakewar aure ne, ki mallaki mijinki a tafin hannunki. Sannan ga masu kishiyoyi masu biye-biye, kuma muna da sirrin mallakoki da za ki ƙwato 'yancinki. Muna da magungunan ni'ima, maganin gyaran nono, maganin ƙara hips, maganin ƙara ƙiba, maganin rage tumbi. Muna da magungunan ni'ima iri daban-daban. Muna da maganin ƙara sha'awa. Kai, sirrika ne iri daban-daban a Mirabi Herbs. Ga masu buƙatar magungunanmu, za ku iya tuntuɓar mu ta lambobin wayarmu 070 68 55 80 96, wato 070 68 55 80 96, ko kuma 081 42 80 0199, ko kuma 090 31 81 06 24.